نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar 17 ga watan 11, Zulqa'ada kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yau daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 5, Mai kenan, shekara ta 2024 miladiya. Ci gaba da karatunmu na Nailul Autar wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka, masallacin a Umar bin Al-Khattab a nan unguwar Utako, a daidai wannan lokaci a wannan rana. Wannan karatu shine karatu na 45 insha Allah. Nailul Autar min asrari Muntaqal Akhbar, ko fi sharhi Muntaqal Akhbar min ahadisi Sayyidil Akhyar na al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani. In ba ku manta ba, karatunmu da ya gabata mun yi magana a cikin abin da ya shafi tsarki ko rashin tsarki na maniyi, wanda malam ya kira shi game da hukunce-hukunce ko ma ja a fil mani, game da maganganun da suka zo ga abin da ya shafi maniyi. Mun karanta hadisan da suka zo, musamman irin hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anha da hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Muka ji maganganun malamai akan wa'annan hadisai. To bayan wannan sai muka zo game da magana shin maniyi yana da tsarki ko bai da tsarki. Sannan bayan wannan, in yana da tsarki, ya za a tsaftace wurin? In bai da tsarki, ya za a tsarkake wurin? Saboda kowace najasa tana da yadda shari'a ta ambata yadda ake tsarkake wannan najasa. Amma kada ku manta muna da wata muƙaddima da muka yi can baya, wanda mala ya ce muna ruwa su ne a ala, su ne tashin farko ga abin da ya shafi tsarki. Ya ce saboda ne? Saboda mahimmancinsu da superiority wanda suke da above duk sauran abubuwa masu tsarkake najasa. Ya ce na farko saboda nassoshi da suka zo a cikin Alƙur'ani, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, ko da kuma hadisai daban-daban da suka zo, at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatu, na muhimmancin ruwa. Wannan zulmi minas sama'i ma'an tahura. To bayan wannan, don haka na farko, tashin farko, duk inda nasi ya zo na cewa a tsarkake najasa, yayi specifically ya ambaci ruwa, to lalle ruwan nan za a yi amfani da shi ba wani ba. Ko ba haka ba? Na biyu, inda nasi ya zo Akan abu najasa ne a tsarkake shi, amma yayi shiru bai faɗi cewa ga abin da za a tsarkake shi ba, za a amfani da still ruwa. Inda nasi ya zo ya ce kaza najasa ne amma ana a tsarkake shi da kaza, to nan sauƙi ne na wancan a tsarkake shi da kaza, amma kana iya amfani da ruwa maimakon wancan. Haka ne ko? To saboda muhimmancin ruwa. To don haka in waɗanda suka tafi akan cewa maniyi najasa ne, in muka tafi akan wannan, to ma'ana based on wannan muƙaddima ana iya tsarkake maniyi da ruwa. Sannan za mu ga shin shari'a ta zo da wani sauƙi wanda idan babu ruwa ko yau abin nan wahala aikata ruwa ana iya amfani da wani. To a satin da ya gabata mun ji hujjoji na waɗanda suka tafi akan cewa maniyi najasa ne. Lokaci ya muna halin nashi, yanzu za mu zo mu ga hujjojin wanda suka tafi akan cewa maniyi ba najasa ba, bal yana da tsarki. Sannan mu zo mu yi abin nan compare and contrast, mu jinjina hujjojin kowane ɓangare, sai mu gani da hasken Ubangiji da taimakon Ubangiji insha Allah za mu iya rajjahawa. Haka ne ko? To don haka yanzu ina ga inda za mu tashi, in kun ga wurin wa hatajjal qa'iluna, haka ne? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفسه ونفخه، بسم الله الرحمن الرحيم. ما لا يتشي واحتج القائلون بالطهارة برواية الفرق، برواية الفرق. Yace waɗanda suka tafi akan cewa a maniyi yana da tsarki sun kafa hujja ga ruwaya wadda aka ce riwayar hadisin Sayyidatina Aisha kenan, na cewa ta kasance tana goge maniyi, tana kankare maniyi ga tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko jama'a? To waɗanda suka kawo hujja da wannan hadisi, hadisi na farko a wannan babi shine hadisin Sayyidatina Aisha, shine hujjarsu. To sai mala ya ce wa yujabu, kun gani waton tafiya ta ilimi jama'a. Wa yujabu, abin da za a karɓa musu an daga wannan magana suka yi shine bi misli ma salafa, maganar da ta gabata. Wace magana ce ta gabata? Min annahu man min fi'li Aisha. Na farko dai wannan magana aikin Sayyidatina Aisha ne, ba umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba daga aiki ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Dama me hadisi ko sunna? Abubuwa sai abin da ya haɗa ɗayan abubuwa guda uku: ko dai Annabi ya yi umarni a yi, ko ya aikata, ko kuma a yi gaban shi bai yi magana ba. To don haka cikin abubuwan da ke tabbatar muna wannan, Annabi ba bai ce a yi ba, sannan ba shi ya yi ba, amma an yi a gaban shi bai magana ba. Kun gane? To idan muka tafi haka, kun ga ya zama hadisi. Da wannan aikin haka ya tsaya, ba a samu, kamar da muka gaya muku, ba a samu wani sahabbai sun saba ma wannan ba, da hujja ce tsayayya, sai mu ce sunna ce ne ta ƙaririya. Amma rashin zamanta ta ƙaririya shine saboda akwai wasu sahabbai da ba su tafi akan wannan ba. Shi kuma maganar sahabi da ta wani idan ta zo ta ci karo da juna, sai dai a je a samo wata hujja wadda ba wannan ba. Mun kawo ƙa'ida satin da ya gabata, kuna tuna ta? Eh, idza ta'aradata tasaqatata. Idan hujjoji biyu masu nauyi, masu ƙarfi ɗaya suka ci karo da juna, suka yi coalition, to kowace hujja ba a kawo hujja da ita, dukansu sun faɗi. Bari mu koma ga abin nan na zamani yanzu. Yanzu da court, abin nan higher court ta ko'ina, kun gane ko jama'a? Ta ko'ina duka suna da concurrent jurisdiction. Dukkan su hujjojinsu ɗaya suke da ba wani hukuncin wata wadda yake da superiority akan wata, sai dai wadda take da ita take da jurisdiction in ma tana ake son a biyo. To don haka idan wannan ta yi hukunci, wannan ta yi hukunci, dukkan su hukuncin su wannan bai da wani superiority akan wannan.
Don haka ta saƙaƙa hukuncin, ina muku misali ne ga abin nan, lauyoyi kada su ce na shiga abin nan, bai da wani tasiri yanzu, sai a samu wata hujja wadda ta fi duk wannan ƙarfin, sai a fita, sai a je a yi afe. Kun gane ko jama'a? Ko ɗan misali ne in kusanto da abin nan naku. Kun gane ko? To shine ya ce illa annahu idza farada ittila'un nabi sallallahu, idza furida kenan, idza furida ittila'un nabi sallallahu alaihi wasallam ala zalika afada al-matlub wa huwa al-iktifa'u fi izalati al-mani bil farqi لأن الثوب ثوب النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي فيه بعد ذلك كما ثبت في الرواية المذكورة في الباب. ولو كان الفرق غير مطهر لما اكتفى به ولا صلى به. ولو فرض عدم اطلاع النبي صلى الله عليه وسلم على الفرق فصلاته في ذلك الثوب كافية، لأنه لو كان نجسا لنبه عليه حال الصلاة، لنبه عليه حال الصلاة بالوحي كما نبه بالقدر الذي في النعل. Mala yana son ya ƙara kafa hujja ƙarfafa wannan, duk da cewa ba shine ra'ayin shi ba. Yace wannan hujja ce saboda ni na farko, kada ku manta wannan goge wadda aka ce ta tufafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda za a iya cewa a ƙaddara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da haka, kila ma a gaban idon shi ta yi, to shikenan wannan ya isa hujja, shine a fadal matlub, kamar da ya zo a cikin ruwaya da ta gabata. To da ko abin nan wannan gogewar da sai da tuna Aisha ta yi da bata isa ba ta tsarkake wannan kayan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da ya nemi cewa wannan bai isa ba, a je a wanke ko a yi wani abu, kuma da bai yi sallah da wannan tuwahin da ta goge ba. Sai wannan ya nuna cewa wannan aiki ya nuna tsarkin maniyi. Kun gane? To wani zai iya cewa a ai yana yiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Sai mala ya ce in ma har bai sani ba, har Annabi ya je ya yi sallah, Allah ba zai bar wannan abin haka ba, saboda ta taɓa faruwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah da takalmin shi, ya taka ƙazanta, takalmin yana da najasa. Don haka Annabi tun ba a ma bari ya gama sallar ba, aka aiko mashi da wahayi. Nan take yanke Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jifa da takalmin, har sahabbai suka zo suna jifa da takalmin. Yace, me yasa ga kuna jifa da takalmin? Suka ce, ya Rasulullah, mun ga kai jifa takalmin ka, mun ɗauka wahayi ne an ka hana sallah da takalmi. Ce a'a, Jibrilu ne ya zo ya ce min a takalmina na taka najasa, don haka ne jifa da su. To in lallai har an waɗanda ke cewa yana yi Annabi bai sani ba aikin sai da tuna Aisha, to da lallai an aiko ma Annabi wahayi kamar da ya taɓa faruwa. Sallah ita ce ginshiƙin addini. Bayan kalimatu shahada babu abin da ya kai darajar sallah. A ce Annabi ga abin da ya faru ga tufafin shi suna da najasa, har ya je ya yi sallah, Allah ya bar wannan abin, ya ce hankali ma bai ɗauka wannan. Kun gane ko jama'a ko? Wannan shine Sayyidina Jabir ya kawo hujja akan cewa azalo ya halatta, azalo wa mata. Masu turanci a Latin language suna cewa coitus interruptus ko? Wani Sayyidina Jabir ya kawo hujja ya ce mun kasance muna azalo wa matanmu, Ƙur'ani na sauka ba a hane mu ba. Wani zai ce a ai Ƙur'ani na sauka yana wannan abu ne na sirri, Annabi bai sani ba. In Annabi bai sani ba, Ubangiji Allahul ghuyub ya sani. Da annaba har da cewa abin nan ne yake da suna, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suna azulo, azulo bai halatta ba, Allah da ya gaya musu. A Ba ku gani ba lokacin da aka hana jima'i, mutum ya yi jima'i da matar shi a azumi, a lokacin azumi, sai ya zama sahabai idan aka sha ruwa, lokacin shan ruwa har zuwa abin nan suna yi, duk da cewa babu nasi ƙarara. Ya zama wasu suna yi amma dai ba su da cikakken natsuwa. Shin an hana jima'i ne lokacin abin nan safiya ta Ramadana ko kuma Ramadana gaba ɗaya? Sai ga Alƙur'ani, magana ce ta sirri don babu wanda ya san wani na saduwa da iyalin shi, ko ba haka ba? Sai Allah ya saukar da aya: uhilla lakum lailata siyami arrafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum. To wannan shi ke nuna ma wannan hujja ta su. Ku duba irin da malamai ke fidda hukunci. Da a kaddara ma ku da kuke cewa yana yiwa annabi bai sani ba wannan aikin sai da tuna Aisha, da lalle Allah ya nabbahar da annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da ya faru. Kun ga wannan a fiƙahance hujja ce, ana ce mata amaliya fiqhiyya. Kun gane ko? To kun ji hujjar da suka kawo ko? To ga wata hujja kuma. Na farko hujjar su hadisin sayyidatina Aisha, ta kasance tana goge kankare mani ɗanye daga abin nan tufafin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya fita ya sallah ga wannan kayan. In ka ce annabi bai sani ba, to Allah zai nabbahar da shi. In ka ce aikin sayyidatina Aisha ne, yana yau annabi ya sani. To wa aidan hujja ta biyu ta cewa mani ba najasa ba ne, sabata saltu lirratabi wal hakki lil yabisi min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam kama fi hadisil babi. Akwai wani hadisi wanda kuma inganta ya tabbata na cewa cikin hadisan da aka kawo cewa in mani yana ɗanye bai bushe ba, goge abin nan kankare shi ake da alkajiya ko da gamba, ko ba haka ba muka gani? Shi kuma wanda ya bushe za a goge shi ko da ƙumba ko da akaifa, ko aka ce daga aiki annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sabata amruhu bil hatti, ya ce kuma ya tabbata umarnin annabi da gogewa, duk da cewa mun ga wannan hadisin bai inganta ba ko? Ehen, wanda hadisi na ƙarshe kenan. Wa qala inna ma yakfika an tamassahu bi kharqatin aw idkhira. Wa ujiba, abin da za a ba da bayani ga wannan hadisi, bi anna zalika la yadullu ala tahara wa inna ma yadullu ala kayfiyati at-tathhiri, fa ghayatu al-amri annahu najisun khuffifa fi tathhirihi bima huwa akhaffu min al-ma'i, wal ma'u la yata'ayyanu li izalati jami'i an-najasat kama hararnahu fi hadha ash-sharh sabiqan, wa illa lalazima taharatu al-azra allati fi an-na'li, لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بمسحها في التراب ورتب على ذلك الصلاة فيها. قالوا قال صلى الله عليه وسلم إنما هو بمنزلة المخاط والبصاق كما في الحديث السابق، وأجيب بأنه موقوف كما قال البيهقي. To wannan hadisi wanda ina ganin shine ƙarshen wannan bayani kafin shi malam yanzu ya gaya mana ra'ayin shi. Kun gane jama'a? Yace wancan hadisi da suka kawo hujja na cewa ana abin nan a ɗanyen mani za a kankare shi da abin nan alkajiya ko gamba, a wanda ya bushe za a goge shi. Yace abin da za a karɓa wannan argument baya nuna tsarkin maniyi. Kun gane ko jama'a? Abinda za mu iya ɗauka, ba wai duk najasa ba, kamar da magana farko da ni kafa ni shimfiɗa da ita, ba wai duk najasa ba ya zama wajibi sai an wanke ta da ruwa. Kun gane ko jama'a ko? In ka ce haka, sai kowace abin nan, kowace najasa sai an wanke ta da ruwa, ina ka yi da wannan ƙazanta ko kashi da ya taɓa abin nan takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai wanke shi da ruwa bai goge shi.
Don haka wannan yana iya yiwa mani yana da najasa, amma saboda ta'amuli da shi yau da gobe sai aka sauƙaƙa, aka yi sauƙi. Kun gane jama'a? Ta hanyar da za a tsarkake shi, kamar da muka gani wasu najasoshi, fitsari, fitsarin yaro ba najasa ba ne, amma sai aka sauƙaƙa saboda ta'amuli an ka ce a yayyafa mashi ruwa. Kun gane ko jama'a? A al'aslu fitsarin mutum in yayi fitsari duk inda ya samu ruwa a ce sai an kwashe ƙasan nan, amma abin wahala ne, sai shari'a ta zo ta ce a kwarara ma wurin ruwa. Akwai najasar da in iska ya zo kwashe tasirinta, game da za mu gani ga wasu mazhabobi, shi ma ta tsarkaka. Don haka yana yiwuwa mani yana da najasa ne, amma hanya ta tsarkake shi an ka sauƙaƙa, ba wai najasa ce babu ba. Kun gane ko jama'a ko? To hadisin ma da zai kusa haka hujja da shi nan hadisi ne mauqufi. Hadisi mauqufi shine wanda magana ce ta sahabi. To kuma mun gani tun daga sahabbai akwai wannan saɓani, don haka bai zama hujja nan. Kun gane, da ya zama shi kaɗai ne a wannan babi da zai zama hujja. Kun gane? To mun fahimci wannan ko? To ga wani ƙarin hujja ta waɗanda suka tafi akan cewa maniyi ba najasa ba ne, yana da tsarki. Kun ji hujjar su biyu ko? Ta uku, qalu al-aslu at-tahara fala yuntaqalu anha illa bi dalil. Jama'a ku riƙe wannan, wannan principle ne fa da ake amfani da shi. Komi yana da buƙatar ka san meye default ga abu, meye asali. To duk abin da yake asali ga abu ba a tambayar hujjar shi. Inda za a tambayar hujjar shi shine ya an ka samu opposite. Yace to ga asali, abin da yake asali shine komai yana da tsarki. To in ka ce bai da tsarki, the onus na proving ɗin otherwise yana a kanka. Kun gane? Yanzu jama'a, me asali? Ka ci abinci ko baka ci ba, wannan ne asali? Eh? Baka ci ba shine asali. Don haka mu gane ko miye abin nan. To in wani ya ce ka ci abinci, the onus na proving ɗin wannan yana ga wanda ya ce ka ci, ba ga wanda ya ce baka ci ba. Kun gane ko jama'a ko? Ga asali ka yi aure ko baka yi ba? To wanda ya ce ka yi aure, kun gane, nauyin tabbatar da wannan yana akan shi, ba a kai abin nan ba. Yanzu ba ka zuwa ka ce wane ya aure, sai wannan ya ce shi kuma bai aure ba, sai ka ce ka kawo dalili na cewa bai aure ba. A kai dai da ka ce ya aure, don haka ni ba ni buƙatar in kawo abin ga asali shine bai aure ba. To don haka suka ce ga asali komai tsarki gare shi. Idan aka samu saɓanin wannan, to sai an kafa hujja. Don haka ku da kun ka ce maniyi bai da tsarki, mu ba mu buƙatar mu kafa muku hujja. Ku da kuka ce bai da tsarki, the onus na proving ɗin wannan yana akan ku. Saboda komai tsarki gare shi. Yanzu crude oil mai tsarki ne, basilin tsarki gare shi, fura tsarki gare ta, ruwa, komai da ka sani tsarki gare shi. Yanzu duk wanda ya zo ya ce crude oil bai da tsarki, to proving ɗin wannan yana akan shi. Kun ji inda suka fito ko? Yanzu bayan sun kawo mana hadisi, yanzu an koma gefen ƙa'ida. Kuma wannan ƙa'ida tana da ƙarfi fa. Ga asali mutum ya saki matar shi ko bai saki matar shi ba? Kun gane? To idan aka samu saɓani, asali za a koma ma. Kai ka ce baka saki matarka ba, kuma shine asali. Ita kuma ta ce ka sake ta. To yanzu kai miji, shari'a ba ta tambayar ka me dalilin ka na cewa baka sake ta ba. Duka ba ta tambayar ka. Wanda ya ce ka sake ta ko wata ta ce ka sake ta, onus na proving ɗin wani yana akan ta. Kun gane? Ga asali baka bi na bashi. In ka ce kana bi na bashi, ni ba sai na kawo hujjar baka bi na bashi ba.
The onus na proving in kana bi na bashi yana akan ka, ka tabbatar ga takardu an sa hannu, ga shaidu da sauransu. To don haka ku da kuka ce mani bai da tsarki, ku ne za ku kawo hujja, mu babu mu ko ba mu kawo muku wani hadisi ba, shine suke cewa. Kun yarda da wannan hujja? Ta wa ujiba ta malai ce to lalle wannan ka'idar tana nan a matsayinta, tana da ƙarfi, amma ku sani abinda za mu karɓa ansa shine bi anna ta'abbuda bil izalati gaslan aw mashan aw farkan aw hattan aw saltan aw hakkan sabitun. Wala ma'ana li kauni shay'in najisan illa li annahu ma'murun bi izalatihi bima ahala alayhi shar'u. To abinda za a kawo hujja na wannan, mu yi mu dan shifting din wannan ka'idar, lalle tana nan, ba ce ba ta aiki ba, amma fa ana iya rinjaya ta saboda a dalili ya zo, kun gane ko, na cewa ana gogewa, ana wanke najasa, ana goge shahe najasa, ana kankare ta, mun gane ko, ya ce ya tabbata. Don haka babu ma'ana a ce ana wanke maniyi, ana goge shi, ana mi, wai kuma duk waɗannan abubuwan da suka zo a different occasion, da gogewa, da wankewa, da gogewa, da kankarewa, da shafewa, kuma duk a ce gaba ɗansu wai ba su da wani tasiri a magana. Kun hararo abin da ke son ya faɗa? Eh, waɗannan yanzu abubuwa nawa ne aka faɗa? Algaslu, almasu, alfarku, uku ko? Alhattu, asaltu, nawa? Biyar. Biyu kai tsaye suna da bambanci, amma uku suna kusa da kusa. Algasul shine wankewa, a sa ruwa a wanki. Masu shafewa, ka samu kyalle ka goge. Farkon kankarewa da akaifa. Hattu ko shi kankarewa, amma ba na necessary ba da akaifa ba, ko da wani kare. Salt shine abin da yake abin nan ɗanye. Wani lokaci ma salt tana ba da ma'anan matsa, to amma nan kankare abu wanda yake ɗanye, kamar ka sa kara. Ya ce wai duk waɗannan abubuwan shari'a ta zo da cewa ga yadda za a yi a gusar da maniyi, abubuwa biyar, kuma a ce wai duk wannan an faɗi ne kawai bai da wani tasiri, wai an faɗi ne kawai babu wani abu. Kamar yanzu a ce yanzu idan ruwa ya taɓa tufafinka, misali idan ruwan Coca-Cola ya taɓa tufafinka ka wanke ko kuma ka goge ko kuma mi, wai kuma duk an faɗa ne babu wani abu da ake son ka gusar. Ƙila saƙon ya isa gare ku. A ita kuma shari'a ai abin da muka sani, duk shari'a ta zo, Allah bai faɗin magana haka kawai kamar da ake cewa sudan, wai ba ta da wani abu. Duk maganar da ka gani, wala ko a cikin Alƙur'ani, duk maganar da ka gani, ko a cire wani abu ko a ƙara wani abu, babu wani abu za'id, yana da ma'ana. Don haka yana son ya ce waɗannan nasoshi, different kalmomi da suka zo, ya nuna cewa lallai akwai wani abu. To in akwai wani abu, ku da kuke cewa mu ba ku hujja ta cewa ga asalin maniyyi tsarki gare shi, to waɗannan kalmomin ɗaya bayan ɗaya har kalma biyar su ne hujjar cewa yanzu ya tashi daga asali ya zama wani abu. Jama'a, kun gane abin da ke ni? Eh, logically kun gane? Magana ce ta ilimi ba. To yanzu malam ya gama magana ta dukkan hujjojin biyu. Na so rana guda muka karanta wannan, amma lokaci zai ishe mu dan maimaita muku magana wa'yancan domin kafin mu zo ga maganar shi. Ko da ke bari mu je ga maganar shi ta inda zai yi waye. Yanzu ya faɗi hujjojin waɗanda suka ce mani najasa ne, hujjojinsu masu ƙarfi, kuma ya yi raddin su. Ya faɗi hujjojin wanda suka ce mani ba najasa ba ne, kuma ya yi raddin su. To amma yanzu zai zo ya yi comparing, According to shi abin da ya bayyana gare shi. Kun ga wannan shine academic aiki a matsayinka na malami ake son ka zama. Mataki na farko, yanzu irin ƙananan littafan da suke ƙasa, abin da ɗaya za a gaya maka mai karatu, za a ce maka kaza abin nan najasa ne, kaza ba najasa ba ne, gashi shikenan. Ba a ma faɗa ma hujja ta Qur'ani ko ta hadisi. Kun gane? In ka je mataki na biyu, sannan za a ɗan kawo maka cewa ga hadisin da ya zo. Mataki na uku, sai a kawo maka saɓanin malamai. Kun gane ko? To sannan ka zo fiqhul muqaran. Wannan shine abin da ake cewa fiqhul muqaran, comparative jurisprudence ko hujja ko wani. Kun gane? To malam zai faɗi abin da ya bayyana gare shi, ya ce fasawabu annal maniyya najisun yajuzu tadhiruhu bi ahad al-umur al-warida, wa hadha khulasatu ma fi al-mas'alati min al-adillati min janib al-jami'. Imam Shaukani, Allah ji dan shi da rahama, kun san wato inda ya fice, an ce yana da istiqlaliya, yana da freedom. Da yawa gaggan malamai waɗanda sun ma wuce shi, amma cikin ikon Allah ba su hita daga cikin kanki na mazhabanci ba. Yanzu idan ka ɗauki Imamun Nawawi, gefen ilimi da mi ya wuce Imamu Shaukani, amma bambancin su da Imamu Shaukani nau'an ma ta'assubanci na mazhaba bai taɓa mai tasiri ba. Ku duba, ɗan Zaidiya ne fa, amma shi Imamun Nawawi ba an ce yana tasiri, yana ta'assubanci ba, amma za ka ga a koda yaushe in ya je dawo, lalle mazhaban da ta shafi iya tashi sai ƙoƙarin ya kare ta, sai in abin ba zai yi ba. Ibn Abdul Barr malami ne na hadisi, duk da cewa yana saba ma Malikiya, amma lalle yana na a malikiyar shi. Kun gane? Ka tsaya gaya muku, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah mujtahidi ne wanda yana fita, amma ko shi wata rana yana dawo mazhaba ya ce mafil mazhab. In ka ji malami ya ce mafil mazhab, ainihin mazhab shi, dan shi ne kowane malami zaka saurara gare shi, ya kamata ka gano mazhabar shi. To imamul shi wannan Shaukani yana son istiqlaliya, dan shi ne littafin shi da wata miza. Yanzu littafin Al-Mughni na Ibn Qudama ya wuce littafin hasila ilmiya, amma a buɗa maka kwakwalwarka ta mujtahidi, to babu kamar Nailul Awtar, kamar da malamai ke faɗa. Amma hasila ta ilmi, to Mughni ya fi shi a wajen fiqhul maqaran. Amma dai ka ji cewa an baka damar ka ba a takura ka ba. Kun gane ko jama'a ko? An baka da ‘yancinka ka yi yawo cikin nassoshi, ka saba ma wanda kake son ka saba mai da hujja, to babu kamar wannan. To shi kun ji abin da ya ce: fassawabu annal maniyya najisun yajuzu tathiruhu fi bi ahad al-umur al-warida, wa hadha khulasatu ma fil mas'alati min al-adillati min jami' al-jami'. Yace shi abin da ya bayyana gare shi, abin da yake daidai shine maniyyi najasa ne wanda yana halatta, ku kula da wannan kalma, a tsarkake shi da ɗaya daga cikin abubuwan tsarkakewa da suka zo. Su ne abubuwan tsarkakewa shine mai algaslu, almasu, alfarku, alhattu, asaltu. Mun gane ko? Da alhakku, shida kenan. Kun gane ko jama'a ko? Don haka waɗannan da suka zo ba su zo ga banza ba. Abin nan fitsari na babba na baƙauyen Balarabe da ya yi fitsari masallacin Annabi, ba a ce sai an kwashe ƙasa ba, ba shi ke nuna an ka ce a kwarara mashi ruwa. Wannan hanya ce ta tsarkake ƙasa in najasa ta same ta. Yaro wanda bai ci abinci ba, ba a ce fitsarin shi ba najasa ba ne, amma an sauƙaƙa an ka ce me a yi mashi yayyafi. Maziyi ba a ce ba najasa ba ne, ka samu ka wanke maziyi kuma ka samu ka yi mashi me yayyafi. Kun gane ko jama'a ko? To don haka maniyi najasa ne, amma yana halatta ka tsarkake shi da ɗaya daga cikin hanyoyi guda shidda waɗanda suka zo a cikin nassi. Sauƙi ne aka yi maka. Kun gane jama'a ko?
Yace wa fil maqami mutawwalatin wa muqawalatin wal mas'ala haqiqatun bizaka. ولكنه أبدى الأمر إلى تلفيق الحجج واهية كالاحتجاج بتكريمة بني آدم وبكون الآدمي طاهر من جانب القائل بالطهارة، وكالاحتجاج بأنه فضلة مستحيلة إلى مستقذر، وبأن الأحداث موجبة للطهارة نجسة والمني منها، وبكونه جاريا من مجرى البول من جانب القائل بالنجاسة، وهذا الكلام في المني الآدمي. Malaci akwai maganganu da yawa waɗanda bai buƙata sai ya kawo su nan, masu yawa waɗanda malamai suka yi, kai dai ya baka zubda, ya baka romo na wannan magana. Amma akwai maganganu da yawa da malamai suka yi na duka ɓangare biyu, na son kowane ya kafa hujja na cewa hujja shi tana da ƙarfi. Cikin waɗanda ya sai ɗan baka su cikin kulasa, ya ce cikin waɗannan maganganu da mutane suke ta kawo maganganu nan da can, shine talfiq, haɗa wannan magana da wannan, da wasu hujjoji waɗanda ma masu rauni ne. Ya ce kamar wasu waɗanda suke son su ce mani yana da tsarki, ce ai ɗan adam mai tsarki ne, kuma Allah ya girmama ɗan adam, ya za a ce an halicci wannan halitta wadda take da tsarki da girma da girmamawa da abu mai najasa? Kun gane, wannan hujja ce ta hankali wanda kuma is abin nan ko ana iya gyara ita cewa wanda suke abin nan cewa mani yana tsarki. Kun gane ko? Su kuma waɗanda suke cikin hujjojin suke cewa yana da abin nan najasa ne, suka ce ai kamar da ka san fitsari, abin nan maniyi fadla ce, abin da ɗan adam ya ci aka tatse ya koma maniyi kam. Kun gane ko? Haka duk abincin da mutum zai ci, abinci mai tsarki, amma a tatse shi ya yi digestion, a ƙarshe zai koma najasa. Don haka ko shi maniyi ka ci abinci ka ne cikin abubuwa, wannan fadla ce, abubuwan da ke fita a abin nan naka, shi ma ya zama najasa. Na biyu, hujja ta biyu, ai ko ga hankali baka ga inda maniyi ke fita ba, inda fitsari ke fita, ya za a bambanta dukkan su suna fita wuri ɗaya, wannan najasa wannan? To waɗannan duka kowane ɓangare kun ga ya ba da dalili na hankali ba wancan dalilai na hujjoji ko. Ya ce to babu buƙatar sai mun kawo wannan, amma dai shi based on abin da ya fita da shi duka karatun da ya yi, kun gane, to cewa maniyi najasa ne. Amma kun san wani abu? Kusan malamai ba su da ta'assubanci. A ƙarshen rayuwar shi ya rubuta littattafai guda biyu waɗanda su ne tsurar ilimin ko kuma abin da ya rasu a kansu da abubuwan da ya dawo. Za ka ga malami in ya girma ya tumbatsa, akwai wasu abubuwa da zai sake review ɗinsu. A can da kawai hujja akan wannan, ƙila bai da hujja kaza. Bai malamai fa, yanzu Imamu Shafi'i yana da ruwaya, a ce za ka ji ana cewa Shafi fil qadim, lokacin da yana Iraki, lokacin da ya taso daga Iraki ya zo Misra, ya ƙara samun wasu hujjoji da yawa, ya yi ribasan wasu ƙara shi. Duk waɗannan malaman suna da wannan. In ka dawo ƙasa ƙasa, irin su Sheikh Usaimin, balle kai kan al'allama Albani, da yawa akwai abubuwa ko hukunci akan hadisi, a da ya tafi akan wannan, bayan haka wata hujja ta bayyana gare shi ya canza. Kun gane ko jama'a ko? Malam Jafar, Allah ji kanshi da rahama, ko shi da yawa kana jin yana cewa da ina akan ra'ayi kaza, amma yanzu ina akan ra'ayi kaza saboda hujja kaza da kaza da kaza. To shi Imamu Shaukani, kun gane ko, ya dawo a cikin wannan, kamar cikin littafin shi Wablul Gamami ala Shifa'il Awam, mun gane ko, ya kafa hujja mai ƙarfi na cewa ya dawo akan wannan, da yana akan wannan ra'ayi, amma yanzu ya dawo. Sai kuma littafin shi wanda ana ji da shi ƙwaran gaske, Sailul Jarrar al-Mutadaffiq ala Hada'iq al-Azhar, Ku duba wani suna, Sailul Jarrar al-mutadaffiq ala hada'iq al-azhar. Kun gane fassara ko? Ehen. Sail, ya ce sail ruwa wanda masu kwararowa, masu tunkuɗar juna, masu ƙarfi, waɗanda suke ni'imar su da abin da suke zuba ma abin nan gonakai na fulawa. Kun gane wata balaga ce ya dunkule ne. To wannan zubda madarar ilimi da madarar Imamu Shaukani ya mutu akai suna cikin wannan littafi. To ko shi a cikin wannan littafin ya dawo, shi abin da ya mutu akai shi ne lalle mani ba najasa ba. Wannan littafin da kake gani, wasu sun na ganin ma kamar shine littafin shi na farko, amma ko ba shine na farko, shine na farko farko. Amma ka duba irin yadda yake da ƙarfi na ilimi, kuma cikin abin da ya ba littafin nan daraja, da farkon shi da tsakiyar shi da ƙarshen shi duka ɗaya ne. Kun san wani mutum zai ɗauko wata rana, marubuci zai ɗauko himma daga farko, sai can wajen ƙarshe sai ya relaxing. Wani yana da hujja, wani tsufa ne, wani kuma yana ganin wannan aikin da ya kwaso bare ya sauri ya gangama shi saboda yana ya fara yana ya mutuwa. Sai ka ga da yawa littattafai yanzu, ko littattafan tafsiri jama'a, yanzu da yawa littattafan tafsiri in ka ɗauke su, Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Ali Imrana, za ka gani za ka samu ilimi da yawa mai ƙarfi, amma kana saukowa ƙasa ya yaushi. Abin da za ka samu a can ba za ka samu, saboda sai ta ma referral, ya ta ma referring. Wani ba zai yi referring ya ce in ya je sura kaza zai yi magana, ko dai ya manta ko kuma himmar ta ragu. Haka ne malamin? Kun gane ko? Sai ku ga himmar ta ragu. To shi Imamu Shaukani yana da wannan. Kun gane ko jama'a ko? Littafin shi da farkon shi da tsakiyar shi da ƙarshen shi duka uwarsu ɗaya. To almuhim dai kun dai ji ra'ayin da ya tafi akai a cikin wannan littafi, duk da cewa ya dawo akan wannan ra'ayi. Kun gane ko jama'a ko? To gaskiya magana akan tsarkin mani, a da cewa ba mu gama karatun ba, kun gane ko? A ila mu ƙara jinkirtawa domin mu zo mu ɗan faɗe su, ba sai mun karanta ba wannan hujjojin, sai mu ɗan yi wayin mu gani ƙarfin hujja ɗin. Amma duk da haka, ko based on karatun da muka yi last week da na yau, idan aka tambaye ka su suka fi ƙarfi, ya kan sai faɗa muna kai a ra'ayinka, kai ka faɗa mana hujja guda, ba sai ka abin nan ba, na wanda kake ganin lalle mani najisa ne ko ba najisa ba. Eh, na'am.
Inda akwai wani misali da za a fitar bisa wani ba ko mai tsarki ba ne da zai fi kyau. Kamar misali a ce a najasa ce mai sauƙi. Amma in babu wannan, to lallai ra'ayin najasa ne yana da ƙarfi.
Yana da ƙarfi.
Saboda hadisin da Aisha ta ce Annabi ya yi umarni da a rinka kankare su. In dai ba Annabi ya yi umarni a kankare su, to lallai wannan yana ƙarfafa cewa lallai akwai najasa.
To don haka kai kana ganin in dai akwai wani abu tsaka-tsakiya, kun gane ko, a ce ah to ai najasa mai sauƙi najasa kenan, kamar yanzu fitsarin yaro wanda bai ci abinci ba, ba najasa ce mai sauƙi ba, amma ba a cewa yana da tsarki ko? Ehen, dan in yana tsarki babu buƙatar sai an ce abin nan nashi. Yanzu kamar nono wanda waya take bashi, ai kai ba taɓa cewa ai yayyafi ba saboda yana da tsarki. To Allah ya sa mu dace. Akwai wani ra'ayi, shi malam ya tafi akan cewa shi yana ganin najasa ce. Na
Dalili kuwa shine da aka ce a karkare shi, hannu aka yi amfani da shi, amma wancan da aka yi bayani Annabi an yi mai wahayi cewa ya fitar da takalmi, a ƙasa aka kankare. Kaga ba za a amfani da hannu a karkare abu ba, sa'annan an yaɗa najasan kenan in har najasa ne. Wannan
Kun ji hujjar shi, ya ce shi na ganin based on wa'annan maniyi yana da tsarki, saboda wancan najasa ta takalmi cewa an ka annabi ya goge, amma wannan saboda yana tsarki ba a ce abin nan hannu an ka ce amfani, sai nuna yana da tsarki. Kun gane ko? Amma ba ka ganin wancan da yana ƙasa ne, ba sai ma ka yi wahalar. Shi kuma wannan ga hannu yake. Na ɗauka ma abin da zaka ce inda najasa ne da ba za a ce a yi amfani da ƙumba ba. Kun gane? Tunda kana sa najasa cikin hannun kuma najasa again, a inda ɗaya za ka sa najasa ka gusar da najasa sai in ruwa ne. Kun gane ko? To wannan kenan. To almuhim dai jama'a, mun ji hujjojin dukan ɓangarorin biyu, kuma wannan shine amana ta ilimi. Kuma tsakani da Allah, duk wanda ke bin wa'annan littattafai na irin wa'annan zakakuran malamai zai appreciate ɗin addini, wallahi zai ji daɗi ƙwaran gaske. Wannan shine Ibn al-Qayyim in ya karanta irin wa'annan abubuwa yake cewa da 'ya'yan masu mulki sun san irin ni'imar da muke ciki, wala la jalladuna, da sun sa an riƙa kawo mu suna zane mu da buloli. La jalladuna, wai da sun sa an yi musu bulala. Haka ne ko shek? Wannan magana Ibn Qayyim ce da cewa law Arafa abna'ul muluki ma nahnu fihi minan ni'am la jalladuna. Sai lokacin duk da ya karanta wani abin nan ta fita gare shi, yake jin daɗi, yake appreciating irin addini, to da sai musu buloli da wai saboda hasada da suke haka masu fasari, saboda hasada da suke suna gani ai su sun ka hum aula bi hadhihi ni'ima min wa'anda ba abna'ul muluki ba. Kun gane ko jama'a ko? Kuma har wa yau jama'a, addinin musulunci sai ka gode ma Allah. Waton duk wanda ya musulunta, wallahi jama'a, in yana baka labarin ni'ima, yau mun dan zagaya da wani bawan Allah, wani dan majalisa daga Abia da ya musulunta, karan sabin dan majalisa ne. Wallahi ka abin da yana ta fashewa da kuka saboda daɗi da irin jin abin da yake ciki na ni'ima. To in ka je da suke faɗi za ka ga yanzu jama'a, nan fiqhu ne muke yi ko na hadis ko? Yanzu wani aspect ne fa na addini, wata duniya ce. Wannan ya ishe mu. Wanga littafi da kuke gani littafi ne na rayuwa. Ƙila in Allah ya ƙaddara ya mana arziki za mu ya ƙare shi. Wannan wata duniya ce. To ɗaya ne daga cikin ilmomi, ɗaya, biyu, uku, kusan zaka ce wajen ilimi 30 waɗanda kana buƙatar su kafin ka zama mujtahidi. To amma su waɗancan ba su da wannan ni'ima, ba su da wannan, dukkan su abin gansu abin nan ne, maganganu ne na hikima kawai, amma a hakan ba su da su. Sai su cika ta, sai su samu littafai motivational books, ko ba haka ba? Zai gani mutum da ya iya language, ya iya turanci, in da turanci zai magana, in ya iya Faransanci, to sai ya tafi ya samo irin su littafan motivations, kun gane, sai ya ƙara, shi ne ya zama malami. Amma wannan addini, duk inda ka shiga, in ka shiga ilimin hadisi wata duniya ce, in ka shiga ilimin fiqh wata duniya ce, usulul fiqh wata duniya ce, Qur'ani da ko Qur'ani kan shi ilmumukan da suke ƙarƙashin shi sun yi kusan kai guda 10. Qur'ani kawai, ulumul Qur'an dan shi ne ce muku 30, wanda duk wanda zai zama mujtahidi dole sai ya zama yana da su kuma ya ƙware a kowane duniya ce. Kun gane ko jama'a ko? Amma sai dai daɗin abin kowane yana da alaƙa da juna. Don haka jama'a, a ta wannan nake kira ga gare mu, mu yi haƙuri mu nace wannan karatun, kuma duk kowane karatu yana da alaƙa da wani. Kun gane? In kana hadisi kana buƙatar da fiqh, in kana da fiqh kana buƙatar hadisi. Allah ya samu dace. To magana na ƙarshe ya ce wa amma maniyu ghairil adami fa fihi wujuhun wa tafsilatun mazkuratun fil furu'i fala nutawwilu bi dhikriha.
Amma shi fitsarin wanda ba ɗan adam ba, sorry, na'am shekna, maniyin wanda ba ɗan adam ba. Kun ga aiko wasu dabbobi suna da maniyi, ko ba haka ba? Eh, mun gani mata a can baya, kullu fahalin yumzi, ko duk wani ɗa namiji yana mazi. To kun ga wa min babu aula maniyi, saboda ai daga gare shi ne ake halitta. To maniyin da ba na ɗan adam ba, ya ce to akwai huskoki da rabe-rabe da maganganu daban-daban waɗanda an ka ambata a cikin littattafan furu'a, littattafan fiƙihu. Ya ce don haka a nan ba za mu tsawaita wajen ambaton waɗannan ba. Babban abin da yi muna damuwa a nan shine me? Shine maniyin ɗan adam. Kun gane? Duk da cewa akwai maganganu, addini bai bar komi ba. Maniyin dabba ko wani abu bai da ba mu da buƙata da shi don ba mu mu'amala da shi yau da kullum. In ma wani abu ne, fitsarin shi an kafi mu'amala da shi fiye da maniyin shi, ko ba haka ba? Ya ce to don haka ba sai mun tsawaita a nan ba. Wanda ke son wannan sai ya je cikin wasu ummahatul kutub ya duba wannan. To nan za mu dakata. In wani sati muka zo za mu ga abin da malam ya yi, wata fa'ida da zai kawo mana ta ilimi kafin mu ci gaba insha Allah. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Shekhana fi washin jazakallahu khair. Masha Allah. Jama'a, akwai mai ƙarin bayani? Eh, ba mai ƙarin bayani ko? To Allah ya sa mu dace. Sai wani sati kenan idan Allah ya kai mu insha Allah. Insha Allah.